Gasar cin kofin ƙwallon ƙafa na ɗan takarar gwamnan jihar Katsina na jam'iyyar APC mai suna Dr. Dikko Umar Radda 2023 Football Competition. Gasar cin kofin ƙwallon ƙafa wadda ƙungiyoyin ƙwallon ƙafa guda 48 suka fafata a cikinta sun haɗa da KKT Strikers, Kesoro United, 11 Shooting, Katsina Boys, Kangiwa United da dai sauransu. Wasan ƙarshen an yi shi ne tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kangiwa United da takwararta ta Kesoro United, inda Kangiwa ta doke abokiyar hamayyarta Kesoro United da ci 2-1. Da yake gabatar da jawabinsa, gwamnan jihar Katsina Right Honorable Aminu Bello Masari, wanda ya samu wakilcin kwamishinan albarkatun ruwa na jihar Katsina Honorable Musa Adamu Funtuwa, ya bayyana wasan ƙwallo ga matasa abu ne mai taka rawa wajen sada zumunta da ƙaunar juna. Yake gabatar da jawabinsa na godiya, ɗan takarar gwamnan Dr. Dikko Umar Radda, wanda ya samu wakilcin ɗan takarar mataimakin gwamnan Honorable Faruk Lawal Jobe, ya bayyana jin daɗinsa da irin karamcin da Injiniya Surajo Yazid Abukur ya yi musu na shirya gasar cin kofin ƙwallon ƙafa wanda ƙungiyoyin wasan ƙwallon ƙafa da dama suka ba da gudunmuwarsu ganin wannan ya kammalu a cikin nasara. Daga ƙarshe ya gode ma ƙungiyoyin ƙwallon ƙafan akan yadda suka ba da lokacinsu wajen ganin an yi gasar cikin lumana. Shi ma da yake tofa albarkacin bakinsa jim kaɗan bayan kammala gasar, Injiniya Surajo Yazid, wanda shi ne ya shirya gasar, daga ƙarshe ya gode musu akan goyon bayan da suka ba su tare da sake yi musu albishir na sake sanya wata sabuwar gasar a nan gaba domin ƙara zaburar da su. Gasar cin kofin ta samu halartar ɗan majalisar dokoki ta jihar Katsina mai wakiltar ƙaramar hukumar Katsina Honorable Aliyu Abubakar Albaba, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Kadmash Alhaji Kabir Mashasha, matasa da sauran al'umma. Ƙarshen rahoton kenan, Awal Ahmad Shago, Mobile Media Crew.